إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، muna ƙara yi wa Allah ta'ala godiya da ya sake ba mu damar ganin wannan lokaci mai albarka a wannan rana mai albarka, ranar Talata, na'am, 17 ga watan Jumada al-akhira ko akhira al-akhira, 1444, wacce ta yi daidai da 10 ga watan 1 miladiya 2023. Kamar da yadda aka sani, muna cikin wannan littafi Suwar min Hayati Sahabati Ridwanullahi tabaraka wa ta'ala alaihim. A wancan mako mun tsaya ne kan wata mu'jiza daga cikin mu'jizozi da suka faru a hannun ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a kuma gidan sahabinsa daga cikin manyan sahabbai masana hadithi, Jabir bin Abdullah radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu, ta yadda Annabi alaihi salatu wassalam ya umarci matar Jabir da ta bar wannan roman, wannan tukunyar da ta ɗora na nama, to ta bar shi akan wuta kar ta sauke. Gurasa kuma da za a yi, aka ce ta batta a haka a yadda take, amma ta nemo matar da za ta taya ta, wacce za su zamto hannu yayyawa don a samu a yi abin da wuri kuma a kammala. Hakan ku aka yi, suka zo aka yi abin da aka yi. Annaba alaihi salatu wassalam ya sa hannayensa masu albarka cikin wannan abinci nasu, ya riƙa ɗauka da hannunsa yana sa wa mutane, ana ɗauka aka je aka yi ta ci. Wanda a ƙarshe dai Jabiru ya ce bayan an gama ciyar da kowa, kowa ya ƙoshi, ya ce sai tukunyar ta kasance kamar ba a ɗebi komai a cikinta ba. To wannan mu'jiza ce daga cikin mu'jizozin ma'aiki alaihi salatu wassalam. To kuma a haka muka tsaya kan gaba ta fa'akalat wa ja'alat tahdi sahabata zalika al-yawmi kulli, wato shafi na 524, wanda hakan ke nuna yau za mu tashi shafi na 525 insha Allah, wanda shine faifai na ƙarshe a tarihin wannan sahabi Jabir bin Abdullah. To malam ya ce hadha, haka dai wannan abin ya faru. Walaqad dhalla Jabir bin Abdullah al-Ansari, Jabir dan Abdullah al-Ansari mutumin Madina, haka ya ci gaba da kasantuwa masdara ish'a'in wa hidaya lil muslimin. Haka ya ci gaba da zama kamar wani tushe, wata fitila wacce take haskakawa kuma take shiryar da al'ummar musulmai. Wato ga ilimi da ya samu, ga ladabi da tarbiyya da ya samu a wajen ma'aiki alaihi salatu wassalam, hakan kuma ya ci gaba da ilmantar da mutane, al'umma suka yi ta shiryuwa a hannunsa. Wa kun sani hadisin Sayyidina Ali radiyallahu anhu, yana cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa la an yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin na'am. Yace Allah ta'ala ya shiryar da mutum ɗaya a hannunka, ɗaya tak rak tilo, ya shiryi ya kintsu ta hannunka, wannan shi ya fiye maka alkhairi daga dukkanin wani abu da za a baka na duniya mai cika ido, wato daga dukkanin garken jajayen raƙuma. Sai malamai suka ce duk wani abu da ake kafafa da shi a wannan zamanin, to a ce a tara maka dozin ɗinsa ko sama da haka, to ka shiryar da mutum ɗaya ya shirye ta hannunka ya fiye maka wannan alkhairi. Allah ta'ala ka sa mu dace, Allah ka yi mana muwafaka. To haka Jabir ya ci gaba da shiryar da mutane, ya ci gaba da ilmantar da su. Idan matsala ta taso a tambaye shi ya warware. Idan wani abu ne wanda ake buƙatar fashin baki da ƙarin bayani, yayi magana, kamar yadda yake cikin Sahih Muslim. Ɗaya daga cikin jikokin Annabi alaihi salatu wassalam ya zo ya same shi, wannan yana cikin Kitabul Hajji cikin Sahih Muslim. Ya zo ya same shi ya ce, ya Jabiru, kai sahabin ma'aiki kakanmu ne Annabi sallallahu alaihi wasallama, kun yi aikin haji da shi sau nawa nawa a irin wannan wajen, to dan Allah koya mana yaya kakanmu ya kaga Annabi alaihi salatu wassalam yake yin aikin haji. Kaga in har Ahlul Baiti suna mai da al'amarin su zo su tambaye shi, wannan yana nuna mutum ne da Allah ta'ala ya ni'imta shi da karatu da kuma aiki da karatun da sanin ya kamata. Kuma kaga su ba su ce su ne masdari na ilimi, don haka kakansu shine Annabi alaihi salatu wassalam, su ilimi a sun sha a mama ko sun sha a nono, yadda wasu za su faɗa ce ai ahalan wasalan su ne masu abu. Don haka ba yadda za a yi ka samu abu idan ba yi kai ba.
Yasa ma yake cewa innamal ilmu bitta'allum, shi ilimi koyansa ake yi, da abin da baka sani ba tambaya kake. Sai kuma Allah ta'ala ya rufe ya ce wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Duk wani mai sani to samansa akwai wani wanda ya ɗaran masa. To haka kasuwar za ta yi ta tafiya har kuma zuwa sanda Allah ta'ala ya so ya naɗe ƙasarsa. To da haka dai mala ya ce Jabir haka ya ci gaba da ilmantar da mutane, ya ci gaba da shiryar da su. Shi kaɗai kun sani yana da riwayoyin hadisai da sun ɗarawa dubu da ɗari da ɗaruruwa, shi kaɗai hadisan da ya ji. Amma ba a nufin aka ce shi kaɗai ya ji hadisi kaza a ce ana nufin daga kansa babu wanda ya ji wannan hadisan. A'a, ba haka ake nufi ba. Ana nufin ya ilmantar, ya haddasar, ya ba da wannan hadisin ga wasu sun rawaita daga hannunsa. Amma in ba don haka ba, ƙalilan ne zaka samu a ce ga wani hadisi sahabi ɗaya ne kawai yake da shi. Ƙalilan ne. Ko Abu Hurairah radiyallahu anhu da yake da riwayoyi da yawa ya mafi sauran sahabbai, kaga hadisai shida ne zuwa bakwai wanda shi kaɗai ya rawaita a duniya, wanda babu wani wanda ya yi tarayya da shi. Amma duk sauran hadisan zaka samu wani ma ya ji ba shi ba, wani ma ya ji, haka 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 da sauransu. Kuma wannan shi yake nuna maka makaranta ta ɗalibta ana samun irin wannan da yawa. A ko ina an kawai waya wuraren da suke da alaƙa da karatu zaka fahimci wannan. Wallahu a'lam. Alal misali, Imam Malik rahimahullahu tabaraka wa ta'ala da ya ta ilmantarwa, ya ta ilmantarwa, mutane nawa ne suka nakalci Muwatta a hannunsa? Suna da yawan gaske, suna da yawan gaske. Kuma haka suka yi ta yi. Abu Mi'sar yana cikin wanda suka rawaita, bal ma muwattarsa an ce ta fita duk sauran marawaitan Muwatta yawa da kuma mas'aloli na fiqihu. Haka Malam Muhammad bin Yahya abin nan At-Tamimi, wanda shi ana ganin shi muwattarsa ma kamar bata nan, ya shigo Madina ya ɗauki Muwatta a wajen Imam Malik, ƙarshe ya bar Madina. Shi ma yana da Muwatta, kuma Muwatta ce masha Allah babba. Amma sai ya zamto tun daga barin garin sai marawaita suka kyamaci su ɗauki karatun a hannunsa, sai ya zamto ɗalibansa da suka ji a bakinsa ba su haddasar da abin ga wasu ba. Malam Yahya bin Yahya Laithi da ya ji ya ɗauka yi ta tafiya, wanda ita ce ta kewaya mu duka Afirka haka. Zaga wannan riwaya ta Malam Yahya bin Yahya Laithi. Haka Malam Muhammad bin Al-Hasan Shaibani, shi ma riwayarsa tana nan ta yaɗu yankin fararen nan kamar 'yan tan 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 ɗin nan, Pakistan waye tan duka. To wajen su kuma da wannan Muwatta suke amfani ta shi riwayar Malam Muhammad bin Yahya Ash-Shaybani da dai sauran hanyoyi daban-daban. To don haka idan malami ya zamto ɗaliban da suke zuwa wajensa ɗalibai ne na ilimi kuma suna naƙalta, to za ka ga a sauƙaƙen suka je majalisansu za su iya isar da saƙon. Kuma za su faɗa, za su ce sun ji a waje kaza, waje kaza, shikenan sai a tafi. Wannan fa a lokacin da ake karatu, karatu na tsafta, karatu na amana, ba lokacin da al'amura suka caccanja suka zama wasu ababe ba, ta yadda kawai da an risi kaza sai a ɗora a yi ta tafiya. Allah ka datar da mu, Allah ka yi mana muwafaqa, wallahu a'lam. Kuma ya ce haka Jabir ya ci gaba da ilmantar da mutane daharan tawila, tsawon lokaci mai tsawo, wato shekara mai tsawo ko zamani mai tsawo. Haka shekara kaza ta wuce, wannan shekaran ma ta zo, wannan ma ta zo, wannan ma ta zo, haka aka yi ta yi. Tunda Jabiru sai da ya kai har lokacin su Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi, wanda kuma kun san waye Hajjaj da irin abubuwa da yi, wanda da shi da Anas dan Malik duk suna wajen. Bal ma sai dai shi Allah ta'ala ya taimake shi ba samu doguwar takun saka tsakaninsa da shi ba. Kuna sana Abdullahi dan Umar, kusan abin da aka cake shi da shi da ya zama sanadiyar ciwo da ya kama har kuma hakan ya zama sanadiyar rasuwarsa, kuma lokacin Hajjaj din ne. Shi yasa ma da ya zo gaishe shi, Hajjaj din yake ce masa, da mun san wanda ya maka wannan aika aikan da sai mun ɗau mataki a kansa. Sai ya ce to ai ba kowa ya min ba, wanda ya min ai sananne ne, wanda ya ba su dama su riƙa riƙe makami a cikin harami, to shi ya yi min wannan aiki. Shi kuma shine shugaban sojojin, shi ya ce ga yadda za a yi. To kaga sai aka yi shiru da magana aka wuce. Haka Anas dan Malik ba irin abin da bai masa ba. Akwai sanda suka haɗu ya faɗa masa maganganu, wannan yana cikin Al-Mu'jamul Kabir na Imam Tabarani. Ina ce masa kaga tsohon kaza wanda mai kaza, duk inda wutar fitina take kana ciki, maganganu haka wanda bai kamata ga shi wannan da ya tsurut ya ɗaga ya kalli wa'ancan da suke sama da shi ba. Ya faɗa. Shi yasa duk sanda kaga irin wannan ɗabi'un suna yaɗuwa, to akwai matsalar tarbiyya. Kaga mutum ya ga wanda yake babba haka cikin jama'a, ko da kuskure manya suka yi, akwai hanyoyin gyara kuskuren manya. Ba haka kawai ake da irin wannan salo na shikenan wani yayi kaza, wani kowaye za mu yi masa kaza, kowaye ba.
Wannan shi yake nuna wannan karatu ba karatu ne mai albarka ba, kuma ba karatu ne da aka yi shi a hannun waɗanda suke masu tarbiyya, masu ladabi ba. Allah ka shirye mu, Allah ka sa mu dace, Allah ka yi mana muwafaka. Kasantuwar mu dukkanin mu ɗalibai shi yasa muke wa junan mu matashiya akan irin wannan. Wato mutum sai ka kula ka bi hanyar da ake bi, sai Allah ta'ala ya yassare maka. Allah ka yassare mana ka kuma sa mu dace. To haka aka yi ta yi. Shi ko Jabir da ya rasu, abin nan, Hajjaj bin Yusuf zuwa yayi ma ya ce shi zai sa shi a cikin kabari. Da aka fito da gawar ma zuwa ya ce a ba shi dama shi zai riƙe. Da dai wasu ababe da watakila muka zo ƙarshe malamin ya ambata shi kenan. Maji. To haka yi ta ilmantar da mutane tsawon lokaci. Haithu madda Allahu fi ajalihi. Da yadda Allah ya jinkirta masa ajalinsa bai zo kusa ba, wato ya ja shekaru bai rasu da wuri ba. Hatta aushaka an yablugha min al-umri qarnan min az-zaman. Har sai da ya kusan kai shekaru 100, shekarunsa suka kai kusan ƙarni ɗaya. Kaga ƙarni ɗaya shekara nawa kenan? 100 ko? To sai da ya kusan shekara 100 Jabir bin Abdullah. Kuma dai ana nan ana ta ilmantarwa, ana tafi a haka. Gaɓoɓi sun gaza, shekaru sun yi yawa, amma duk da haka ba a fasa abin da ake yi ba. Wannan gaba ce mai kyau da take nuna maka da abin da ka tsayo akai ka tsaya akai. Ka tsaya akai ka ci gaba da yi har kuma yaƙini ya zo maka. Haka aka ce wa ma'aiki ƙarshen wata sura. Abud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Ci gaba da yi har yaƙini ya zo maka, wallahu a'lam. To shi yasa ko cikin malamai shi Malam Jabir bin Abdullah suna ce masa as-sahabiyul mu'ammar, sahabi wanda ya kai shekara 100. Suka ce wa malami mu'ammar, ammara yu'ammiru, wato wanda ya cinye ƙarni ɗaya, wanda ya cinye ƙarni ɗaya. Yanzu kaga sai Imam Bukhari, sai Imam Muslim, wannan duk ba mu'ammarai ba ne. Amma an ka tafi wasu can can ciki zaka samu akwai mu'ammarai, kamar irin su shi Abul Qasim Muhammad bin Sulaiman At-Tabarani, wannan sai da ya kai shekara 100 da ɗoriya, shekara 100 da ko wata 4 ne ko wata 5 haka akan wannan, kuma bai yi irin canjawa irin wanda za a ce kaza da kaza ba, saboda an yi abun kuma an tafi akan tsari. Tare da ya fara neman ilimi tun yana, ya fara zuwa yana ɗaukan hadisi tun yana ɗan shekara 13. 13. Shi yasa riwayoyinsa suka zama riwayoyi masu yawa masu faɗi. Da ya zo Mu'jamul Kabir ya tara hadisai masu yawan gaske. Mu'jam har ma malamai suna cewa tsakanin wannan littafin da Musnad Imam Ahmad har ana tattaunawa wanne yafi wani yawa, wanne yafi wani yawa. Ƙarshe dai sai su ce a Musnad ya fi shi yawa. Ya zo ya Al-Mu'jamul Awsat, ya zo ya Al-Mu'jamul Saghir, wanda Al-Mu'jamul Awsat ɗin nan shi da kansa yake cewa wannan littafin ruhi, wannan littafin ruhi na ne, saboda irin wahalar da ya sha wajen rubuta littafin, irin wahala da ya sha, saboda ya ɗau littafin ne ya tsara shi akan tsarin malamansa, malam wani a gari kaza, malam wani a gari kaza, malam wani a gari kaza. Kuma ya zo ya tara hadisai wanda suke masu abin nan ghara'ib, wanda ɗaiɗaikun hadisai da ba kowa ne ya tarayya da shi ba. Wata ran sun taɓa zama da wani babban malami ana ta tattaunawa, malamin ya ce na fi ana shi ya kawo wannan bayani shekara kaza da aka shiga gari kaza, ai lokacin ni na gama na wuce. Aka yi ta yi, aka yi ta yi tsakaninsu, ana ta tattaunawa, ana ta tattaunawa, manyan malamai ne. Shi ɗayan yana nuna masha Allah fa ya riga Imam Tabarani. Shine shi shehin sai ya ce masa, sai shi wancan yake cewa ina da hadisin da baka da shi, ni kadai na rawaci wannan hadisin a wajen malami na. Ya ce wani hadisi ne? Ya koro hadisin, ya koro hadisin, sai Imam Tabarani ya yi shiru, sai ya ɗan yi dariya. Ya ce me yasa kai dariya? Ya ce a wajen wa ka ji wannan hadisin? Sai ya faɗi sunan malamin, yana faɗa sai ce to ka je ka tambayi wannan malamin naka, ni na bashi wannan hadisin. Daga nan sai kawai wancan yayi laƙwas. To kaga, to dan haka akwai mutanen da Allah ta'ala ya tara musu abubuwa kamar shi Imam Tabarani. Dan haka a babin shawara ga duk mutumin da ke neman karatu, yi tawadu, ka bibi hanyar, ka yi ta yi, ka yi ta yi, in Allah ya so zai yassare maka. Allah ka yassare mana samun ilimi mai amfani, wallahu a'lam. To haka Jabir, abin da ya sa muka ambaci sai Imam Tabarani, Jabiru su ne shine su ne manya, su ne sahabban, su suka yi ta nakalta hadisi, su kuma wayannan suka zo suka ɗauka daga baya, suka yi ta tafiya. Tunda Imam Tabarani an ya rasu shekara 321 daga hijira Annabi alaihi salatu wassalam. Kaga kenan an cinye karnin sahabbai, karni na biyu, to me bin sa kenan. To kaga ashe suna da kusanci da me da wahayi, wallahu a'lam. To bala ya ce wa laqad kharaja zata sanatin ila biladir Rum. A wata shekara Imam Tabarani Ya fita ya tafi yankin ƙasar Rum, ghaziyan fi sabilillah, ya je yin jihadi saboda Allah. Wa kana al-jayshu bi qiyadati Malik bin Abdullah al-Khath'ami. Rundunar kuma kwamandan su, jagoran tafiyar, shine wani mutum da ake ce masa Malik bin Abdullah al-Khath'ami, shine kwamandan su. Kuma kaga ashe kenan dan wani yayi, Allah ya ta'ala ni'imta shi da kaza da kaza da kaza, to kuma akwai fagen da zai zamto na ƙasa da kai, kuma shi zaka saurara a fagen. Yanzu ga kwamandan, ba za a ce to Jabiru tunda shine sahabi shi ya kaza, shi ya kaza ba. A'a, yanzu tunda yaƙi ne, ana buƙatar ƙarfafa, ana buƙatar kaza, ana da buƙatar wanda suke da gogewa da yaƙin da kuma waɗanda suka san zamanin da ake ciki. In da can sun yi da ma'aiki alaihi salatu wasalam lokacin ba kaza ba kaza ba kaza, to yanzu kuma an zo an shiga wani zamani da yaƙe-yaƙe na ta ƙaruwa, kuma ana ƙara fuskantar manyan arna na duniya. Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud yake cewa da ya ga wasu jarumai suna abu, ya ce ku sani, sahabban Annabi alaihi salatu wassalam yaƙe-yaƙen da suka yi bai kai naku ba, domin a wancan lokacin 100,000 kaza ake tunkara, 2,000, dubu kaza. Ya ce to ku kuma yanzu kuna tunkarar mutanen da zaka ji an ce 10,000, 20,000 da ɗoriya, kuma da arna ne, kuma haka za a je a gwabza. Ya ce to amma kuma sai dai sun fi ku tabbata akan wasu ababe. Ba su da kayan yaƙi, ba su da kaza, amma zuciya zuciya ce da kakkiya, zuciya ce horarriya, zuciya ce da duk zamanin da aka ɗauke su aka ɗora su aka ce su yi jihadin za su yi, sai dai ko da rayuwarsu za ta ƙare, ta ƙare a haka. Wallahu alam. To wannan wasu jama'u ne masu yawa. To a wannan lokaci da aka tafi yaƙin, wa kana malikun yatufu bi junudihi. Shi Maliku wancan bin Abdullah al-Khathami aka yi riƙa kewayawa yana zagaye rundunarsa. Wa hum muntaliquna liyaqifa ala ahwalihim. Ana cikin tafiya, tawaga na tafiya, ana tafi, ana tafi. Kaga irin wannan runduna a ramram ba a tafiya a ce a guje a haka, kaga ana tafiya ne sannan a hankali, dan ga kayan abinci, ga kayan kaza, ga mata, haka ake tafi. Su hikimar zuwa da mata dan su dafa abinci da kuma su yi jinyar marasa lafiya idan an sami marasa lafiya. Na'am. To sai ya riƙa kewayawa cikin rundunar, yana zagaya ta, suna tafa, shi kuma sai ya ja dokinsa ya fita a guje, ya kewaya, ya kewaya, yana ganin halinsu. Wa yashudda min azrihim, yana kuma ƙarfafar ƙwazansu, yana duba duk inda ya ga an ɗan yi rauni ya ce ku kula, wani ku ɗan matso, ku ku shiga, ku daina tsayawa baya, da dai ire-iren wannan. Wa yuwalli kibarahum, kuma yana jagorantar da manyan su, ma yastahiqunahu min inayatin wa ri'aya. Yana jagorantar da kibarahum, manyan su, ma yastahiqunahu, abin da suka cancanta, min inayatin, na kulawa, wa ri'aya, da kuma ba su kariya. Duk wani abu da ya ga wane yana buƙata sai ya ce to wane a yi masa kaza, ko wane ya gaji a bashi abin hawa, ko a wane ya sauko wane ya hau, haka. To haka ake. Famarra bi Jabir bin Abdullahi fawajadahu mashiyan. Subhanallah. Yana cikin kewaya wannan kawai sai ya biyo ta wani waje, sai ya hangi Jabir bin Abdullah, wannan dattijo kuma sahabin Annabi alaihi salatu wassalam. Sai tare da shi mashiyan, yana tafi a kafafunsa akan sawayensa, yana tafi a kafa ba abin hawa. Wa ma'ahu baghlun lahu yumsiku bi zimamihi, yana tare da wani alfadarinsa, shi yana tafi a ƙasa yana riƙe da zimam. Me za mu ce? Akala? Akala? Ragama. To kusan kamar mu ce, to masha Allah, a nan to wataƙila mu ce ragama ko linzami yafi da mu ce me akala. Akala me ake sa? Akala ina jin na raƙumi ne kawai. Taib, yana riƙe da linzamin wannan alfadarin nasa. To da ya gitto ta wajen sai ce masa, faqala lahu, afwan, aw yaquduhu, yana koro, yana riƙe da alfadarin, yana jaye da shi, shi yana gaba, alfadarin na biye da shi. Faqala lahu, sai ce masa, ma bika ya aba Abdullah, ya kai baban Abdullah, alkunyar Jabiru dan Abdullah kenan. Ya ce me ya same ka? Ya aka yi haka kuma? Ya aka yi da shekarunka kuma ka sauka? Lima la tarkab, me yasa baka hau ba? Ai ka hau dabba ka mana. Wa qad yassara Allahu laka zahran yahmiluka alayhi. Bayan Allah ya sare maka dabbar da zaka hau kanta, Allah ya dora ka kanta ka kai inda zaka kai, ya kake tafiya da kafa?
Faqal, sai Jabir ya ce masa, sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul. To kaga kaji amfanin ilimin. Wato galibi kana sanin abu ne sai kai ƙoƙarin ɗabbaka shi. Imam Ahmad yana cewa kunna nuqayyidu ulumana bil amali bihi. Yace mun kasance muna dabaibaye ilimin mu ne da yin aiki da shi. Ka karanta hadisi kaza ka gane, to shikenan da an zo gurbin da ya kamata kai aiki da shi, sanda za ka yi sai ka hararo abin. Daga nan insha Allah zai wahala ka manta wannan hadisin. Da ka zo wajen zaka tuna kaza ya kamata. To da haka da haka ake kiyaye ilimin muka. To da haka tunda an zo ashe shi yana sane da wani hadisi da yake riƙe da shi. Sai ce na ji Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa man ghabarrat qadamahu fi sabilillah, duk wanda kafafunsa suka yi ƙura saboda Allah, wato ya kama hanya zai tafi yin wani aiki dan Allah har kafafunsa suka yi ƙura, to wannan haramahu Allahu alan nar, Allah ya haramta wa wuta cin namansa. Wato Allah ya haramta shi wuta ba za, yanzu shi a hakan aljannarsa yake nema, ta yiwu kafin a je wajen ta Allah ta kasance, to bari ya sauka ya taka da kafafunsa har ya kai inda zai kai. Wannan su ne manyan namu, su ne waɗanda ake faɗa, su ne ake faɗa. Wani yana cewa humur rijalu wa aibun an yuqala liman lam yattasif bi ma'ani wasfihim rajulu. Yace wannan su ne mazajen. Duk wani wanda za a ce wa namiji in dai bai siffantu da waɗannan ba, wannan bai cancanci a danganta masa sunan mazantaka ba. Wato ɓangaren abin da ya shafi ilimi da aiki da shi da kuma kaza da kaza da kaza, to da waɗannan ake yin koyi. Allah ka taimake mu, Allah ka samu dace. Wallahu a'lam. To wannan shi yasa yayi amfani da wannan hadisin ya tsaya a haka. Kuma wannan bawan Allah ya ji hadisin. Asalin hadisin Annabi alaihi salatu wasallam ya haɗa ababe guda biyu. Ya ce duk idanun da suka yi kuka saboda Allah, Allah ta'ala ya haramta wa wuta cin idanun da suka yi kuka saboda Allah. Haka zalika da kafafun da suka yi ƙura saboda Allah. Wannan dai duk ni'ima ce daga cikin ni'imomi da ake kusanto mana da ayyukan alkhairai da ya kamata mu lazimta mu ci gaba da yi. Kai da kanka ka zo ka zauna, kai wa kanka hisabi, to wai me ya faru lokaci kaza? Ya akai ne kaza, ya akai ne kaza. A keɓancenka, a killacenka, ka yi wa kanka tariya. Sanda ka gano inda kai daidai ka ƙara yi wa Allah godiya, Allah ya ƙarfafe ka. Sanda ka gano ka yi kuskure, Allah na yi kuskure waje kaza, Allah gafarta mu. Allah kaza, Allah kaza, Allah kaza. Kai ka fi sanin kanka, kai ka fi sanin wa kake fuskanta, sai ka tattara himmaka a waje ɗaya. Wannan yana da tasiri wajen zuciya ta samu tarbiyya kuma ta samu gyara. Allah ka samu dace, kai mana muwafaqa. Shi yasa Al-Hasan al-Basri, Allah masa rahama, ya ce wai aikin alkhairi, ya ce duk sanda ɗan adam yayi aikin alkhairi, ya ce idza amila al-mar'u hasanatan taqulu ukhti ukhti, fa idza amila sayyi'atan taqulu ukhti ukhti. Hakaza kana an-nasu mudh kanu. Yace duk sanda mutum yayi aiki na alkhairi, to kai aikin alkhairi na nafila, inji Al-Hasan al-Basri, ya ce to wannan aikin zai riƙa cewa ‘yar uwata, ‘yar uwata, a haɗa ni da ‘yar uwata, a haɗa ni da ‘yar uwata. Wato wannan aikin shi zai tunkuɗa ka ka ji ɗanɗanon bari ka ƙara yin wani abu wanda zai ƙara haɓaka na farkon da kai. Da ka yi wancan, wancan ma zai buƙaci ɗan uwa, haka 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 sai ka tara abubuwa da yawa. Alal misali, ka yi raka'atul fajiri, ka yi asuba, ana yin asuba ka zo ka yi sallar isha, sallar duha. Da ka yi sallar duha, kana nan kana nan lokacin azahar na kusantowa, za ka ji bar ka je masallaci don ka samu wannan raka'o'i guda biyu. Za ka zo nan da nan ka yi, domin waccan tana buƙatar ‘yan uwanta, tana nema tana nema. An yi ka'idar da azahar za ta nemi ‘yar uwarta bayan azahar. Ana nan ana nan ana nan haka haka za su yi ta neman juna, suna harhaɗuwa suna harhaɗuwa. To daga nan sai ga ka saba da ayyukan alkhairi kuma sai su ɗamfara a jikinka. Haka ne ya ce idan mutum ya mummuna aiki, mummuna aikin sai a za ta riƙa cewa ina yar uwata, ina yar uwata. Wato kamar ƙarya da mutum yayi ƙarya ɗaya za ga zai bazama ne sai ya kawo wata ƙaryar da za ta kara ta biyu. Kaga ya nema mata yar uwa, haka ta uku, haka kaza, haka kaza. Kamar yadda kuma mutum yana aikin laifi tun yana ɗan jin ɗacin abun zai kai har ya kai lokacin da abin ya riga ya bi jikinsa. Duk mutumin da ya saba da ashararanci, ya yi ƙarya, ya zagi mutane, ya cin mutunci, ya yi ƙazafi, ya faɗi maganganu na san ransa wanda wallahi azim ya san da za a tsaye da shi, shi karan kansa ya san ƙarya yake faɗa.
Amma zai faɗa ya gama. To ai ayyukan haka ne. Allah ta'ala ce kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Idan aikin mutum yayi tsatsa a cikin zuciyarsa, to shikenan, haka zai yi ta tafiya, zai yi ta tafiya. Allah ka datar da mu, Allah ka shirya da mu gaba ɗaya. To haka nan dai wannan abu ya faru. Fatarakahu Malikun, sai Maliku ya ƙyale Jabir bin Abdullah, wa madha hatta gada fi muqaddimati al-jaysh. Sai gaba yayi ta kewayawa har sai da ya dawo ya koma can gaban rundunar inda ya kamata shugaba ya kasance. Sun maltafata ilaihi, sannan ya juyo zuwa gare shi, wa nadahu bi a'la sautihi wa qala, sai kira Jabir ibn Abdullah ya buɗe sautinsa, sai ya ce ya Aba Abdullah. Kaga tunda dattijo ne, ya Jabir ibn Abdullah, ya Aba Abdullah, sai aka yi masa alkunya. To wannan yana daga cikin ladabi da mutane suke yi. Ga yanzu kiran sunan iyaye ya zama wani abu ne da mutane ba sa ganin laifi. Ko kuwa mutum ya kira sunan wani wanda yake sama da shi a sauƙaƙe, wani ma malami. Ga yanzu nan muna karatu, muna ɗalibta, muna tafi a haka, kawai da wani ya tashi ya ce maka to ai Jafar ma ya ce kaza, Albani ya ce kaza. Ya rabbal alamin, ya rabbal alamin, kai baka ji, kai da ka faɗa baka ji wani burbushi na rashin ladabi ba? Shin Ja'far kawai in ba za ka ce Alhaji ba, dan alhajin za ka yi magana shekara nawa a can suka yi karatunsu, in ma aikin hajin ne nawa aka yi? Aha, to baka ce Alhaji ba, ba malam, ba shek, ba baban wane, duka ba wannan. Eh, Ja'far, anya kana ganin akwai ladabi a wannan tsarin? Wato sai mun sake tarbiyyantar da kanmu, wanda kuwa iya faɗan kaza ya faɗi sunan kaza. To haka wata ran wani abu ya tashi haka zai attacking ɗin wani ɗin, ai kaza. Kuma na rantse da Allah, wannan alama ce ta taɓewa, alama ce ta rashin albarka. Don haka in mutum bai sani ba ne sai ya kiyaye, sai ya kiyaye. Komai ana ba wa ma'abotansa ne. Me yasa in mutum ya zama alhajin kuɗi, da an tashi Alaji Alaji ake cewa, Alaji wani, Alaji wani, aha, a faɗan sunan. To sai kasuwar ɗalibta. Allah ya sawwaƙe, Allah ya samu dace. Dai ya ce ya Aba Abdullah, malaka la tarkab baghalak wa huwa fi hawzatik. Ya ce me yasa ba za ka hau abin hawanka ba bayan ku abin yana ƙarƙashin kulawarka, hauza yana ƙarƙashin kulawarka, kai kake da shi, me yasa ba za ka hau ba? Kun ga ai yayi masa bayani a baya. To yanzu kuma me na ɗaga sauti, ya Malik Al-Khathami, me yasa kai haka? Akwai saƙon da yake so ya isar. Fa Arafa Jabirun qasdah, sai Jabir ya gano abin da yake nufi, sai ya gano me yake nufi da yanzu ya ɗaga wannan sautin. Wa ajabahu bi sautin alin, ma sai mayar masa da jawabi, ya ɗaga muryarsa, wa qala, sai ya ce laqad sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, yace tabbas na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ighbarrat qadamahu fi sabilillah harramahu Allahu ala nar. Duk wanda kafafunsa suka yi ƙura, suka yi buɗu saboda Allah, to Allah ya haramta wuta cin namansa. Ah, to kaga ai shi so yake alkhairin da Jabir ya sani, da wannan ilimi da ya sani, da alkhairin da zai samu na wannan tattakawar da kafafunsa, sai ga to dan me ba za a sanar da sauran jama'a ba? To shi yasa ya ɗaga sautinsa. Jabiru na ji, shi ma sai ya ɗaga sauti ya faɗi wannan hadisin. Ai yana faɗa tun da shehin malami ne wannan jawabi, fa wasaban nasu an dawabihim. Ai nan da nan sai mutane suka riƙa durowa daga kan dabbobinsu. Sai wannan ya dira ya riƙe linzamin dabbarsa, shi ma ya riƙe yana tafiya a kafafunsa dan ya dace da wannan alkhairin da Annabi alaihi salatu wassalam ya ambata. To kalli, an isar da saƙon sai suka yi rige-rige. Kaga wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Wallahu alam. Kuma kaga in ka san alkhairi sai ka yaɗa wa mutane. Ka san alkhairi sai ka yaɗa wa mutane, su ma su gaggauta yin alkhairin dan su samu wannan abin da ake samu. Wa kullum minhum yuridu an yafuza bi hadha al-ajr. Kowannen su yana son ya rabauta ya samu wannan ladan. Haka kaga shi yayi. To mu kuma me yasa mu a wasu lokuta sai ya zamto mai magana shi zai zo ya ta magana, ya ta magana, ya ce kaza, ya ce kaza, kuma a daidai lokacin kuma shine koma baya, shine ma wanda baya yi din.
To ina abin buga misali ana? Ina abin buga misali? Don haka wannan yana daga cikin bambance-bambancen magabatanmu na da da mu. Za ga su za su yi abin kuma za su yi rige-rige wajen aiwatar da abin. Haka suke. Domin kuma sai mutum ya ga sanda muke faɗa, sai mutum ya riƙa jin kamar shi ya tsira, kamar kawai wasu yake gaya wa shi, masha Allah. Kuma wallahi al'azim tayu shi ne mafi ƙasƙanci a wajen Allah a cikin sha'anin. Da haka dukkani da masu faɗa da masu sauraro, inna akramakum indallahi atqakum, shikenan kawai. Kuma annabi alayhi salatu wassalam yana cewa naddara Allahu imra'an sami'a minni hadithan faballaghahu kama sami'a, farubba muballighin aw amin sami'in, farubba hamil fiqhin, astaghfirullah, farubba hamil fiqhin ila man huwa afqahu minhu, wa rubba hamil fiqhin laysa bifaqih. Wani lokaci wani zai ji abu yana ɗauke da ilimi sai ya isar, to wa'anda ya isarwan kuma sai su fi shi amfana da abin, su fi shi cin gajiyar abin, ko ma su fi shi gane abin. Ha, ka gani? To haka Allah ta'ala yake tsarawa. Shi yasa da mai faɗa da masu kowa yana ƙoƙarin ya samu ya zai samu ya tsira ne. Kowa ya ɗora wa kansa wannan ƙa'idar. Allah ya datar da mu duka gaba ɗaya. Fama ru'ya jaishun akthara mushatan min zalikal jaysh. Mala ya ce tun daga lokacin ba a ga wata runduna da matafiyanta a ƙasa suka fi yawa da ake ganin ga jama'a da ƙafa suna tafi irin wannan rundunar ba. Kawai aka ga a ƙasa kawai ana tafi, ga dabbobi na ana ta jaye da su, har aka kai inda aka yi, saboda hadisi ɗaya da aka ji na ma'aiki alaihi salatu wassalam. Mu ko za a ce ga annabi alaihi salatu wassalam a ce kaza, ga mutane suna ta. Allah ka shiryar da mu, Allah ka sa mu dace. Mala ya ce hani li Jabir bin Abdullah al-Ansari, ma dalla rayuwa ta yi kyau ga shi Jabir dan Abdullah al-Ansari. Faqad baya ar-rasul al-a'zama sallallahu alaihi wasallam, yayi wa annabi alaihi salatu wasalam mubaya'a, manzon mu mafi ɗaukaka cikin manzanni, yayi masa mubaya'a. Wa huwa tufailun, yana ɗan yaro ɗan ƙarami, ba ma tiflun ba, Tufail aka tasgirinsa. Lam yablugh al-huluma, lokacin ko balaga bai yi ba, yana ɗan ƙarami yayi mubaya'a, haka kuma ya ci gaba dai. Wa tatalmaza ala yadayhi منذ nu'umati azfarihi, wa tatalmaza ala yadayhi, sannan ya nemi ilimi, ya karɓi ilimi a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. منذ nu'umati azfarihi, tun farkon rayuwarsa. Asali nu'umatul azfar, zufur dai su ne farata ko akai fa ko kumba. To asali nu'umatuha shine girman su. Wato yaro sanda aka haife shi ai za ga akaifarsa ko inansa ma rauni ne da shi. To a haka yana nan yana nan sai kaga akaifan na ƙara tofo, kuma kana taɓa ta za ga ko lankwasa ta kai za ta iya karyewa haka. To haka haka haka, don komai nasa sabo ne. To kamar dai yana so ya ce tun yana farkon rayuwarsa kenan, shine manufar abin da ake nufi. Tun farkon rayuwarsa yake neman karatu. To dan Allah kai kawo mana ɗalibai, kawo mana malaminka. Waye malaminka? A lokacin da wayannan sahabban za su ce annabi alaihi salatu wassalam shine malaminsu, wani malami kake da shi da zaka iya muƙaranarsa da malaminsu? Babu. Wani shugaba da kake da shi yanzu zaka iya alakanta shi da shugabansu su wanda suka rayu da shi? Wani abokin zama da ka zauna da shi zaka iya ɗagawa ka ce ya cika ma'auni, ka ɗaga shi ka kwatanta shi da nasu jagoran nasu da suka zauna da shi? Babu, babu. Don haka wannan wani irin gada ce wacce take mai girma, katanga ce doguwa da ba yadda za mu yi mu iya tsallaka ta. Su kaɗai suka samu wannan. Don haka radiyallahu anhum wa radu anhu, sai a yi ta roƙa musu abin nan. Don haka a hirɗin mutum ya faɗa cikin taɓa mutuncinsu, ko ka ji ana yi ka taimaka, ko ka ƙarfafi masu yi, ba ruwanka, ci gaba da yi musu addu'a. Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Addu'a ake, Allah ka ji kanmu da magabatanmu da suka riga mu da imani, Allah ka gafarta musu, mu ma Allah ka haɗa mu da su. Amma su wasu sai suka ce a magabatan nasu kuma ba abin da za su yi musu sai zage-zage. Allah ka tsare mu. Wa rawa hadithahu fatanaqalathu anhu ruwat. Haka ya rawaito hadisan Annabi alayhi salatu wasalam da yawa, marawaita sun yi ta rawaito hadisan, ga sunan da yawa cikin littattafan hadisi. Wajahada ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yayi jihadi tare da Annabi alaihi salatu wasalam, wa huwa shabun mawfuru shabab, tun yana saurayi mawfur, mai cikakken samartaka. Haka Yayi wannan jihadi tare da Annabi alaihi salatu wasalam. Wa ghabbara qadamaihi fi sabilillah, kuma ya sa kafafunsa sun yi ƙura saboda Allah. Wa huwa shaykhun ta'inun fi sin. Kalli ga wancan abin da ya tun yana farkon rayuwa, ga kuma abin da ya zo ya faru gare shi ƙarshen rayuwar. Kamar irin su Abu Ayyub al-Ansari, shi ma da rayuwar ya tsufan fa, amma ya ce shi a bashi dama ya tafi a je yaƙi, wancan yaƙi na Constantiniya ko Qistantiniya da wasu ke ambata. Haka kuma aka je ƙarshe kuma Allah ya kaddara masa rasuwa a can. To mutane ne da sun zaɓi abin da ke wajen Allah sama da dukkanin wata hayaniya da take duniya. Sun riƙi duniya ne don gada da za su riƙe ta tattaka don su ci kasuwar lahira, su dace da abin da nagartattu suke dacewa da shi. Allah ta'ala ka sa mu dace. To wannan shine ƙarshen tarjamar Jabiru ɗan Abdullah. To kuma haka da yayi jinya, yayi fama da jinya, Allah ta'ala ya karɓi ransa a ƙarshe. To da aka zo aka fito da gawar, bayan an zo an fito da gawar, akwai ƴan uwansa sai suka raba abin nan. Wani ka san ai yadda dai muke ɗaukar gawa haka, wani nan, wani nan, wani can haka, sai kuma gefe gefe. Kaga ba ɓangarori huɗu kenan ba, to sai nan nan wajen tsakiyar wasu suka dafe makarar. To da aka zo an fito da ita, Hajjaj bin Yusuf ya zo wajen, kawai sai ya je gaba, ya ce wa na gaban ya bashi waje, ya bashi waje, shi zai riƙe wajen. Sai wancan ɗin ya ɗan ƙi, sai wasu daga cikin manya suka ce masa a'a, ba shi. Sai ya fita, sai ya sakan masa, sai ya dafa, sai ya riƙe. Aka kama hanya za a kai shi makabarta. Ana can, ana can. To da yake akwai wani hadisi da malamai suke da magana a kansa, cewa duk mutumin da ya dace wajen, jazakumullahu khairan wa sallallahu, wanda ya dace wajen ɗaukar gawa ya kewaya ta, cewa ana son mutum zai ɗau gawa ya kewaya ta ta ɓangarorinta, wato ka riƙe ta nan, ana nan ka koma can, wani ma ƙarfa kamar yadda za ga mutanen mu. To in kana hadisi ne da ana da magana gaskiya akan ingancinsa. To amma dai ko ba komai in ka riƙe ta nan ɗin, kuma Allah ya taimake ka sake dawowa ka sake riƙewa ta wani ɓangare, kaga ka samu abin nan biyu kenan. Wato ka dai riƙe ta ɓangarori guda biyu. In ka sake kewayowa ma haka, amma kuma ba a ce a yi ta turmutsitsi, wannan ni zan yi, ni zan yi da sauransu. To haka aka zo da Jabir bin Abdullah, aka zo da gawar, da aka zo aka aje ta a gindin kabarin, a gaban kabarin. Aka zo za a sa shi, sai shi wannan bawan Allah dan uwan sai ya sake shiga. Ya ce to a miƙo shi. Sai je ya ce masa a fito, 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 fito. Kaga manya za su yi ce fito, fito, fito. Su kuma suna ɗan ƙyamatar yanayin abubuwa da ya yi ta yi haka. To nan ma dai wasu daga cikin sahabban da suke suka ce masa ya yi haƙuri, fito ka bashi, ba komai. Ai ɗaukan da sawa a cikin kabarin, shi in yana da wasu miyagun ɗabi'u, wannan aikin da ya ba zai cutar da Jabir da komai ba. Kamar yadda su kuma da basu ɗauka ɗin ba, shi ya zo yi wannan aikace-aikacen, wannan ba zai rage su da komai ba, don su suka zauna da shi, suka ribaci alkhairansa, suka yi kaza, suka yi kaza, su ne makusantansa. Wallahu tabaraka wa ta'ala alam. To haka dai aka yi har Jabir ya koma ga Allah. Kuma da yawan su wa'annan sahabban suna tsayuwa ne duk wani aiki da suka fara, to suna tsayuwa su ci gaba da yin sa ne titir. Haka suke yi. To kuma za ku ga haka Annabi alaihi salatu wassalam ya ilmantar da al'ummarsa. Alal misali, akwai hadisin Rabi'a bin Ka'ab, wani yaro da yake yi wa Annabi alaihi salatu wassalam hidima. Haka yake tsawon yini yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda su Anas suke. To sai dai shi bambancin sa da su, shi ya dan data. Da daddare wata ran ya ce sai na yi tunanin bari in je da daddare in kwanta a ƙofar gidan. Dan watakila ta yiwu Annabi alaihi salatu wasalam ya fito da daddare yana da wata buƙata, sai in karɓa in je in yi masa. Ko ya nemi a zuba masa ruwa a abin da zai yi alwala, ko kuma a'a irin tafiyan nan da yake cikin dare ya je makabarta, ya ga to bari ya kasance a kusa da shi, wallahu alam. To hakan ku aka yi, wata ran Annabi alaihi salatu wasalam sai ya ce masa, ya kai Rabi'a, salni. Wannan Rabi'an fa mun karanta tarjamar sa a nan wajen. Sai ce masa salni, tambaye ni me kake so, me kake buƙata? Sai Rabi'a ya ce, ya Rasulullah, a dan bani dama in dan yi nazari. A to ai watakila wannan damar da ya samu tayu ba zai ƙara samun irin ta ba. Je nazarta, kaga yaro ne amma kwakwalwar ce a bani dama, ka dan kai yayi gaggawa ya ce kaza kuma ba shine abin da yake mafi, ya ce a bashi dama.
Shine Malam Medali yake cewa wai wa fatan lahu igna'u kahlin, menene? Wa fatan lahu igna'u kahlin mashhada wa hijal mashikhati fil hadasati amrada amradi afwan. Yace yaro ne ƙarami, lahu igna'u kahlin, amma duk wani abu da zaka sa manya su yi, in ka ce yayi maka zai yi maka. Ce wa hijal mashikha, kaifin hankalinsa ko irin na dattawa ne, amma fil hadasa, a yanayin shekarunsa, amradi, yaro ne da yake shagiri, bai ma fara gemu a fuskarsa ba. To da aka yi masa wannan, da ya nazarta ya nazarta ya dawo, aka ce me kake so? Sai ce ya Rasulullah, as'aluka murafaqataka fil janna. Rasulullah, ni so nake in kasance tare da kai a cikin aljanna. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce masa aw ghaira hada? Anya ba wani abu, ba wannan kake so ba? Wataƙila an yi tunanin ko zai ce a bashi wasu 'yan kuɗaɗe, wasu buƙatu, ko kuma tunda matashi ne ce ya Rasulullah, akwai wata yarinya fa da nake so, kuɗin sadaki yayi kaza yayi kaza. Sai bai yi wannan ba, ko kuma ya buƙaci a bashi abinci ko kaza. Ce shi dai wannan kake so? Ce to sai ku tuna da abin. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce masa fa'inni ala nafsika bi kathrati sujud. Ya ce to ka yawaita yin sujada, ni kuma zan yi riƙo, zan yi amfani da yawan sujadan nan taka insha Allah wajen kasance tare da ni ranar alkiyama. To kaga ka yawaita sujada, kaga na filfili kenan, wato ayyukan kuma a ci gaba da yin su. Hakan ko ya ci gaba da yi har ya koma ga Allah. Cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin na Aisha radiyallahu anha, an tambayi Annabi alaihi salatu wasalam ayyul amali ahabbu ila Allah? Sai ce ma dawama alaihi sahibu. Wani aiki ne yafi soyuwa a wajen Allah? Ya ce wanda ma'abocinsa ya dawwama akai ya ci gaba da yi. A wata riwayar yake cewa adwamuhu wa in qalla. Yace aikin da mutum ya dawwama yana yi komai kankantarsa. In kana ba da sadakar ₦50 ko ₦20, to yi ƙoƙari da Allah ka ci gaba da yi, ka dawwama kana yi. Kar ka ce sai ka yayi mu manya-manyan sadakoki, don watakila ba za ka iya jure wannan ba. Amma ka ɗora wa kanka kana yin kaza, sanda ka samu mai yawan sai ka ɗan ba da mai yawan, sanda babu to wannan dai da ka ɗora wa kanka na ƙa'ida yana nan, kaga ka tsira. Amma sanda ka ce manya za ka riƙa bayarwa, yawa tafaddal, ka ce za ka ba da kuɗaɗe na wuyaya, to sai kuma ya zamto sai ka samu matsala. To sanda ba su kai ba fa, ka ce to ai tunda ba su kai ba na fasa sadakar, kaga ba haka ake ba. Ko kana karatun Alƙur'ani, kana karanta izu 2 duk kullum, ko izu 3 ko izu 5 gwargwado, to ka ɗora wa kanka abin da zaka iya, ta yadda duk lokacin in ya zo zaka yi. Kada dai wani yini ya zo ya wuce ba kai abin ba. Ko kana yin istighfari ne, ko kana yin salatin Annabi, kana kaza, gwargwadon dai yadda bai fita daga da'irar bid'a ba, sai ka tsayo akai ka ci gaba da yin abin ka a haka. Wannan akwai alkhairi mai yawan gaske. Kuma daga abin da zai tabbatar muku da haka, hadisin Mu'az bin Jabal, shi ma mun karanta tarjamar sa anan. Annabi alaihi salatu wassalam yake ce masa ya Mu'az, inni uhibbuk. Ce Mu'az, ina ƙaunar ka, ina son ka. To amma me yace masa? Sai ce masa la tad'anna dubra kulli salatin an taqul Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Yace Mu'az, ina ƙaunar ka saboda Allah. Yace to sakamakon ƙaunar aka ce masa to Mu'azu, duk wata sallah da kai, to in ka idar, kar ka kuskura kai wata sallah ba tare da ka faɗi wannan addu'o'in bayan ka idar ba. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Kun ga yanzu ake a dawwama kenan, ya dawwama ya ci gaba dai. Gashi Annabi alaihi salatu wassalam ya ilmantar da mutane wajen dawwama da jajircewa akan abu. In ka fara ka tsayu akai, ka ci gaba dai, ka ci gaba dai. Kuma haka in zaka roki Allah, roki Allah abin da ka san zai amfanar duniyarka da lahirarka. Kar ya zamto kana son abu mai tsada kuma kai kana ba da farashi wanda yake mai araha. Kaga in a kasuwan mutane ne da kayi wani tayin sai a ce da Allah malam je ka kawai, wani ma ya ga dama ya ce maka ba na sayarwa bane, saboda ransa ya ɓaci an yi masa mummunan tayi. To wataran wani magabaci daga cikin magabata ya zo wucewa sai ya ga wani yaro yana wasa da tsakonkwani, wani matashi yana wasa da tsakonkwanin sai ya jefa. Ya Allah, ya Allah, Allah ka bani hurul ini. Ya sake jefa tsakonkwaninsa. Allah dai hurul inin na ya Allah, wataƙila me kaza, ka san yadda mutane suke, kowa ya kwaso abin da zai faɗa ya ta faɗa. Sai wannan dattijan, wannan magaba cikin salafus salih da ya zo ya same shi, ya ji yana wannan addu'a. Addu'a dai addu'a ce mai kyau, amma kalli aikin da yake. Sai ya ce masa ya ayyuha shab, laqad a'azamta al-khitbah wa aqlalta al-mahar.
Ce haba haba dan saurayi, ka girmama wacce kake neman aurenta fa, ta musamman ce fa. Da 'ya'ya ne wanda ake haifa sai ka ce 'ya'yan manya ne ko 'yan babban mutum ce. Sai ce ah, wacce kake nema wata babba ce cikin manya manyan mataye ne. Ya ce amma kuma sadakin da na ga kana bayarwa sadaki ne wanda yake kawo ai sadakin wannan kawai kana ɗaukar tsakon kwani kana ba Allah hurul ini, kana wani abu a shagalce. Ashe inda gaske ne zauna yi karatu, yi wasu ibadu, sannan ka ɗaga Allah kaza Allah sai da an ganka an san da gaske addu'a kake, ba wani abu kake na shiririta ba. Allah ta'ala ka taimake mu. Kuma daga abin da zai taimaka shi yasa ai wancan da ya ta addu'a ka ji ana wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun kaza kaza wa ghuziya bil haram fa ana yustajabu la. Haka ne, haka ne. In ka kyautata, Sa'ad yana matsayin baffan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo sai ya ce wa Annabi alaihi salatu wasalam, yi min addu'a in zama cikin waɗanda da na roki Allah, Allah zai karɓa addu'ata. Kaga kowa zai so wannan, da ka roƙa Allah ya karɓa. To shine sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce masa atib mat'amaka takun mujabad da'wa. Ka kyautata abincin da zaka ci, ka san me zaka sa a cikinka, me zaka ci, me zaka sha, kana da yaƙini. Mas'ala ta bashi, wannan mas'ala ce da dama ai ba wanda ka karɓi bashin hannun shi ya san ka karɓa, ya san yana bin ka, ai ba ce aka yan yafe. Kaga wannan wani abu ne daban. Amma ko da bashin ka karɓa ka ci, ka dai san kana da niyyar zaka biya, ka san wani nauyi ka ɗora wa kanka. Dan haka wannan abun abu ne da yake halalinka, baka da matsala akai. Ya ce masa ka kyautata abincinka, zaka zama wanda ake karɓa cikin wanda ake karɓan addu'o'insu. To haka Sa'ad ya kyautata, ya ci gaba da yin haka. To yana da wata tinkiya a cikin gidan. To tinkiyar suna ɗan tatsan nononta haka lokaci bayan lokaci. Rannan kawai tinkiyar nan sai ta fita, sai ta shiga gidan maƙota. Ta je ta kewaya, ta kewaya. Kuma kun san ɗabi'ar dabbobi. Ba wancan makon mun karanta bi ayyi zambin qutilat ba, ce mudda sha'irin akalat. To haka da ta shigo gidan yana ganinta, sai ya ce wa iyalinsa, to daga yau wannan dabbar kar a ƙara tatsan min ita, wanda dai za su sha su sha, amma ni dai kar a ƙara tatsan min nononta. Aka ce me yasa? Ya ce saboda ta shiga gidan maƙota, kuma ɗabi'ar dabbobi duk abin da suka samu za su je su ci. Don haka akwai yiwuwar ta je ta ci haƙƙin jama'a, don haka ku bana zo in sha nononta haka ba, sai ki. To ku kalli irin wannan tsantsenin da wannan kaza da wannan kaza da wannan kaza. A daidai lokacin da mu kuma yanzu zaka ga mutanen haramun ɗin da gaske ake nema, haka balma ba shugabannin, ba kazan ba kazan, duk inda kake ganin ba za a yi abun ba kuma sai ka ga a nan ɗin ma ake yi. Wayanda kake ganin ba su ya kamata su yi ba kuma su ne za su yi. Abubuwa ga su nan, duk al'amari duk gari ya rikice, duk abubuwa sun caccanja. Kaga wannan sai dai mutum ya nemi taimakon Allah. Ko yanzu mu nan ƙasar nan ka ji hayaniya da ake, ga abu kaza kaza ne, kazan nan kaza ne, amma haka za a ɗauki abin da yake ba haka ba a yi masa fenti mai kyau, mai kyan kuma a gurɓata shi. Kuma haka ake tafe. A ce ga matsala kaza ana hango ta, matsala ce da za ta rusa al'umma duka, ga kaza ga kaza ana gani, kuma kowa ya ja bakin sa ya shiru. Saboda wasu ababen da duka rayuwar, duka abubuwan da muke yanzu ne za a ce an karɓi ran mutum, yanzu ne kaza, yanzu ne kaza, yanzu ne kaza. Mutum yana da rai ne za a ga masha Allah masha Allah, da an cire ran sai ya zama abin tausayi, sai ga la haula lahu wala quwwata illa billah. Da abin da za a yi masa gashi nan azbi kal qaba'il mufarraji, gashi nan kawai azbi a haka. Don haka muna da buƙatar manufar karatu, na sha faɗa wannan, shine kai ka ga me za ka gyara, wane ma haka, wane ma haka, shikenan. Ba wai manufa ce ta kawai soki wancan ko faɗi wani. Yana da kyau mu kyautata zukatanmu. Abin da ya kamata a faɗa haƙƙin masu faɗan ne su faɗa, wanda kuma ya kamata duk mu yi tarayya wajen addu'a sai mu yi tarayya a ciki. Abin da muka faɗa ya zamto daidai, Allah ya ba mu ladan, na kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Na kafi bi hadzal qadr wa bi hadzal qadr kifaya insha Allah, wa jazakumullahu khaira, walhamdulillahi rabbil alamin.